Na tasrifi if'alla ne ko? To bismillahir rahmanir rahim. If'alla lil alwani ja'a wa hawa wa shazza wa ja'a shazza min zakar awa. Wa qad tuzadu ba'da ainihi alif wa qasruhu an ibn usfurin urif. Wa qad yadullani ala aibin kama dalla ala ghairi alladhi taqaddama. Wa yaksuru al-ururu ma'a zaid al-alif wa huwa biduniha qalilan qad ulif. If'alla awan if'alla ja'a lil alwani ya zo ne don ya nuna launi, ya za zuwa ne galibi don ya nuna launi kamar ihimarra ko ibiyarra ko iswadda. Iswadda wahawawa. Amma idan fi'ilin ya zamo mai illan lami ne, a ce za a kawo if'alla daga gare shi shazza, kamar ihiwawa shine ya yi ja tare da ɗan baki-baki, to shazza ya fita daga tsari. Fi'ili wanda yake mai illan lami ba a kawo awon if'alla daga gare shi sai bisa shizuzi. Ihiwawa ɗin nan if'alla ne, amma ya karanta tasirifi fiye da wanda mu muke a nan wannan gajere, ya yi mana bayani me ya afu a cikin awon if'alla na ihiwawa har ya koma yadda yake ihiwawa ɗin nan. Wa zai? Saboda da alama wanda ya shazal arfi ai zai iya wani abu a ciki ko bai kai ƙarshe ba. Waye ya shazal arfi? Waye ya shazal arfi? Na Mustapha, ma Mustapha, ka yi shazal arfi? Ba wala da ba ai bai shazal arfi ba, ai shi durus tasrif ko wani fi'ili ne wannan ko da wannan a ciki. Me ya faru? A faɗi istimalat guda nawa ne suka zo har ya koma haka ɗin daga awon if'alla ya koma ihiwawa. Da asali dai za a ce ihiwawwa, ihiwawwa, to ya ya koma ihiwawa. Wa zai kawo? In ba haka ba gobe ba za a yi karatun tasirifi ba ko? In dai ba na ƙanana ba irin sai bina'ul af'ali irin wannan. Waje a shazza min zaka. Akwai kuma wanda fi shi su ma har ya faka, shine wanne? Kamar ir'awa, saboda ir'awa shi ba ma launi yake nunawa ba, ba kuma aibi ba. Me a ma'anar ir'awa? Sai ya tsorata ko ya dawo. Na tsorata shi sai ya tsorata. Adi ibn Zaidin yana faɗa a ra'iyarsa ko far'awa qalbuhu wa qala wa ma gibdatu hayyin ila al-mamati yasiru. Shi mai hawar nak, fada hawar nak da ya duba ya ga rayuwa fa ba ɗorewa take ba, duk irin abin da ka kai, duk matsayin da ka taka, sai fa ka batta. Wannan ya sa zuciyarsa ta dawo, yake cewa to ma wani burce-burce mai rai zai sa a gabansa bayan san mutuwa zai. Burin duk da za ka sa a gabanka in ka cimma sai ka zo ka rabu da shi ko ya rabu da kai. Sai ka zo ka rabu da shi ko ya rabu da kai. In burin ka gida, ka gama gina gidan kai wanda duk duniya ba ka masa, amma wata ran kana ji kana gani sai ka rabu da gidan. In burinka ka auri mace a wannan matar ai duk duniya ba mai kyanta, wata ran kana ji kana gani sai kun rabu, ko ta riga ka mutuwa ko ka riga ta mutuwa, ya za a yi? In dukiya ce kana ji kana gani ko shi ne far'awa kalbuhu wa qala wa ma gibdatu, ko baitocin can inda ya fara wata zakar rabbal hawar naqi iz aqbala yawman walil huda tafkiru.
Wanda wani sarki ne da aka yi wannan tunanin ya afi gare shi, shikenan gaba ɗaya ba sarauta bayan babban sarki ne, ya koma kawai rayuwa ta tunani cewa to ir'awa kenan. Wanda ir'awa ɗin nan shi ne ya sa Hassan nuna Zainin neman ilimin tasirifi har ya kai inda ya kai a ciki. Da can a Murtaniya suna da wani tsari, malamai yawo suke da ɗalibansu, amma an sun je gari to sai a gwada malamin, in ya tabbata malami ne sai a sauke shi shi da ɗaliban, a ba su masauki aƙalla a kama kwana 3 ko fiye da haka, ana ba su abinci kyauta, kuma har su samu dai su gaya za su yi a garin. To amma duk malamin da ya je da ɗaliban nasa ba wai kawai don ya ce shi malami ba ne karɓa ake, sai an gwada shi. To shi ne sha Sanunu Zain yana yawo da ɗalibansa, da ya je wani gari, waye ai malami da ɗalibai, to wana ilimi aka fi iyawa? Ya ce na hau da tasirifi. Don take sai wani masa tambaya ce, to alaga ta malam, me awon ir'awa? Sai ya kasa ganowa, hankalinsa ya tashi. Mutan garin suka ce, a to malam, ai ashe ba malamin ba ne, sai a yi gaba ko. To wannan ya sa ya koma kuma neman ilimin tasirifi har ya zamo abin da ya zamo a cikin ilimin ko. Har ma ya waƙe wannan ɗora ko ga baitocin da ya ƙara a kan Lamiyatul Af'ali ta Ibn Malik ko. Ir'awa ɗin nan awansa dai if Allah ne, irin abin da ya faru akan ihwawa shi ya faru. Wa qad tazadu bayni ainihi ba'da ainihi alif, akan ƙara alifi bayan ainin, kamar hamira ya koma ihimarra, sai kuma ya koma ihimara, an ƙara alifi kenan. Wa qasru an Ibn Usfurin ulum. Ibn Usfur wani malami wanda ya ba da gudunmawa a ilimin tasrifi, wanda shi ya wafati 665, ya ba da gudunmawa musamman, akwai littafinsa na tasrifi muhimmi ƙwarai. To shi ya ce asalin if'alla if'alla ne. A wajen Ibn Usfurin asalin if'alla if'alla to if'alla ne, wanda wannan maganar shi Muhammad ibn Abdullahi al-Alawi ya ciro ta ne daga sharhin Tashil na Ibn Malik, sharhin Musa'id, wanda abin mamaki shi wanda ya taƙiƙin wannan yake cewa wai ai gaba ɗaya da a farkon ya ce wa rubbama a taitu bil fawaidi min ad-damamini wal musa'idi, wai ai gaba ɗaya daga kawai a lamiya ne da tafsili da abin da ya kawo yake ba da shaida a kai. Alhali yadda ya faɗa ɗin akwai ƙare-ƙare da ya kawo ko da ba su da yawa daga shi sharhin da mami ɗin ko na Musa ɗin, ba wai ya dogara da Ibn Malik da ƙamus ne kaɗai ba, ya ɗebo daga su sharhin ruba ma ba faɗa a farko, ruba ma ga raftu min ma'ini ƙamusi baharil ilmi majdid dini wa rubama ataitu bil fawaidi min ad-damamini wal musa'idi. To wa qad dullani ala aibi, ta yi if'alla ko if'alla su nuna aibi. Ina misali kamar i'warra ko i'warra, i'warra yayi ido ɗaya ko i'warra yayi ido ɗaya shi ma dai. Kama dalla ala gairin lazi taqaddama, kamar yadda suka shirya bisa wani abin da ya gabata, abin da yake ba aibi ba. If'alla ko if'alla sukan zo don nuna abin da ma ba aibi ba, ba launi ba, kamar da ake cewa irqadda. Me ma'anar irqadda? Wanda awon if'alla ne, yayi sauri. Kamar Yusi yana faɗa a daliyarsa ko tarqaddu bil jadadir qidada na'a'imin, tarqaddu bil jadadir qidada na'a'imin, taguwar nan tana gudu a waje wanda yake tsandauri irin yanda Jimina ke gudu. Wa yaksuru al-ururu ma'a zaidil alif. Shi if'alla ko if'alla yanda suke zo don sifofi, to galibi siffar da take ba lazima ba ita ce aka fi faɗarta da if'alla, amma siffar da take lazima to ita an fi faɗarta da if'alla. An fahimta? Abinda yake misalin ja yake koyaushe, ba jan yake ya kuma jan ya bar shi ba, to an fi cewa ihimarra. Amma wanda zai ja wani lokacin kuma a ga ya so ya bar jan, to an fi cewa ihimara. Shi yasa yana daga misalin Larabawa, Zaidun ya hamaru taratan wayas faru uhura. Zaidu wani lokacin sai ya koma jaja, wani lokacin ya koma fatsi-fatsi. Wato suna faɗarsa ga mutumin da yake mai saurin sauya hali. Yanzu nan za a gan shi yana munna yana haba-haba, yanzu nan kuma za a ga ya murtuke fuska. Ya hamaru taratan wayas faru uhura. Amma wa hawa a rurin kad ulif an saba da ganinsa biduniha ba da alifin ba dalilan kaɗan. Wani lokacin akan ce ya hamaru ɗin alhali jan ba ɗorewa gare shi ba, kamar yadda akan faɗi fa'ala ɗin ga abin da yake lazimi. Ina misali kamar na Ƙur'ani inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mudahammatan idhamma. Mudahammatan sunan fa'ili ne daga idhamma wanda yake awon if'ala ne, wanda kuma a nan ba a rurin sifa ce tasu lazima, ba wai tana zuwa ta tafi ba ne. Kaga aka yi amfani da if'ala don nuna sifa wadda take lazima. Sai a kwana a nan ko sai a tashi walil mubalagati ja'a au ala. To alhamdulillah.
Ir'awa ita ma sai ta zo sai ta koma ir'awa kenan farkon ta.
Ina?
Ir'awa.
Yau wato in an ƙara alifin sai ko ba kaka, amma dai ba a ji daga Larabawa ba, amma inda za a ƙara ya zai koma tun da kai ka tsokano kai za ka.
A ai tambaya da aka
Na? To tambayar ya take?
Ya ce asali tana zuwa kan ir'awa kafin a yi mata aiki ta dawo ir'awa ɗin.
Asalin fi'ilin ra'autuhu, na tsawatar da shi far'awa sai ya tsawato.
Na'am.
Ra'a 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 ne, an fahimta?
Na'am.
Yawwa, ra'a kamar shigen na kiwo, ra'a illa iyaka shi na kiwo ra'a ya ra'a ake cewa, amma wannan ra'a ya ra'u, ra'autuhu na tsawatar da shi far'awa sai ya tsawata.
Na'am.